على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda shimfiɗa ya riga ya gabata akan wannan karatu na koyon yadda ake karanta Alƙur'ani mai girma karantawa ingantacce, wadda da izinin Allah ta'ala a yau za mu fara karatu wadda yake karatun darasi na farko a cikin wannan silsila na darussa da za mu gabatar na koyon Alƙur'ani mai girma. Wadda darasin da za mu yi magana a kansa a yau shine, kamar yadda muka sani, Alƙur'ani mai girma an rubuta shi ne da yaren Larabci, kamar yadda aka sauke shi da yaren Larabci. To kaga kuwa tun da yaren Larabci aka sauke shi, kuma da haruffan Larabci aka rubuta shi, to mataki na farko, abu na farko da mutum dole yana buƙatan ya koye shi, shine yana da buƙatan ya san haruffan Larabci. Sannan bayan ya san haruffan Larabci, ya san yadda ake karanta haruffan Larabci. Sannan ne za a ce to wannan ya kama hanyar koyon yadda ake karanta Alƙur'ani mai girma. Saboda da Larabci aka rubuta shi, to kana da buƙatan ka iya karanta rubutun Larabci. Daga nan kuma sai a zo a fara maganan to wani abu ne da wani abu cikin ƙa'idojin karatu wadda ya keɓanci Alƙur'ani mai girma wadda ya bai shafi yaren Larabci ba, wani abu ne da wani abu ne kuma ko karatun Alƙur'ani mai girma da kuma karatun Larabci suka yi musharaka a cikinsa. Wadda insha Allah ta'ala yanzu abun da za mu karanta wani abu ne da yake mushtarak, bi ma'ana abun da ya shafi yaren Larabci da kuma Alƙur'ani mai girma duk sun yi tarayya akan wannan al'amari ɗin, wadda shine haruffan yaren Larabci da kuma wasalin haruffan. Wadda insha Allah ta'ala wadda abun da za mu fara karatu a kansa a yau shine abun da ake kira da wasalin fatha. Wasalin fatha. Fatha wata alama ce a Larabci da kuma wacce ake amfani da ita a cikin Alƙur'ani mai girma, domin ita ce take taimakawa wurin karanta harafi. Kamar yadda muka sani, wadda suka iya rubutun Hausa, in za ka rubuta misali baba, kana da buƙatan ka rubuta B na farko, sannan wannan B ɗin ita kaɗai bata wadatar ba, sai ka kawo wasali ka sa mata, wadda shine wasalin A, sai ya zama da cewa mene ka samar da ba. In ka ƙara wani B da A, sai ya zama shi ma ya samar da ba. In ka haɗa su shine zai baka ba ba. To haka nan a Larabci ma, inda za ka sanya harafin ba sai ka barta ita kaɗai, wannan bai wadatar ba kwata-kwata. Dole kana da buƙatan ka sanya wasali, kamar yadda a Hausa ma kana da buƙatan ka sanya wasali. To wannan wasali da za mu yi magana a kansa a yau, a Hausance ana ce masa wasali sama, musamman waɗanda suka ji karatun allo ko kuma suka yi karatun allo ko suke tare da waɗanda suka yi karatun allo ko kuma karatun Islamiyya. Wannan shi ake kira da wasali sama, wadda Larabawa shi suke cewa fatha. Wadda fatha wata alama ce da ake rubuta ta sanda a kwance, sanda ne a kwance. Sannan kuma baya ga haka ana rubuta ta ne a saman harafi, ana rubuta ta ne a saman harafi. Sannan kuma harafin da aka rubuta masa wannan wasali na fatha ana kiransa da harafi mai fatha, wadda in a Larabci ne za mu ce muna da abubuwa guda uku. Muna da fatha, muna da kuma yadda ake rubuta fatha, shakalin fatha kenan. Sannan kuma muna da maftuh, wadda shine harafin da aka yi wa fatha din. Wadda in mun fahimci wannan, to kai tsaye za mu iya fara karanta littafin, wadda ya fara da cewa alfatha. Ita wannan fatha din ita ce darasinmu, wadda yake cewa tusamma hadhihi alama, ana kiran wannan alama din wadda muke ganinta kamar yadda muke gani gashi nan sanda ne a kwance. Wannan alama din ana kiranta menene sunanta, me ake kiranta? Fathatun. Sunanta a Larabce shine fatha. Wannan abun da ya danganci sunanta kenan.
Abin da zai magana a kansa na biyu kuma shine mene? Shine zai magana akan yaya ake rubuta ta, a ina ake rubuta ta. Wadda yaya ake rubuta ta gashi nan kamar yadda na faɗa, sanda ne a kwance ake rubutawa ɗan ƙarami. Sannan kuma inda ake rubuta ta fa sai yake cewa wato ktabu, ana rubuta ta ne fauqal harf, a saman harafi. Kamar yadda muka sani, haruffan larabci wasu haruffa ne guda 28. Kamar yadda muna da haruffa na turanci ABCD zuwa ƙarshe, muna da kuma haruffa na Hausa a bace da zuwa ƙarshe. To haka larabci ma yana da haruffansa alihun ba'un har zuwa ya'un. To waɗannan wasullan, wannan fatha ɗin ana rubuta ta ne a saman harafi, imma a rubuta ta a saman hamza, ko a rubuta ta a saman ba, ko a rubuta ta a saman ya har zuwa ƙarshe. Sai ya ci gaba da bayani a kai, yake cewa harafin da aka rubuta fatha a kansa, menene sunan wannan harafin? Shi ake kira a larabce da maftuh. Maftuh wannan kenan. Sannan kuma sai yake gaya mana cewa ana karanta duk harafin da aka yi masa fatha, ana karanta shi kamar yadda ake karanta alifun. Zaka ce a ko? Zaka ce a. To wannan in aka yi wa wasali fatha, kamar yadda misali a Hausa in aka sa wasalin A a harafi, kaga za a iya sa wa B A ya zama ba, za a iya sa wa B I C A ya zama ca, za a iya sa wa D A ya zama da, za a iya sa wa misali G A ya zama ga. To kaga a nan a haruffan Hausa kenan. To kamar yadda ake sa wannan A A ɗin a kowane harafi da za a iya sa masa, to haka nan kuma a haruffan Larabci ana sa musu fatha. Ana sa musu mene? Fatha. Wadda wannan fatha ɗin ita ce kaman A a Hausa. Kaman yanzu misali in za ka ɗauka kaman yadda ya kawo mana za mu karanta shi, in ka sa wa harafi fatha a sama, daidai yake da ka sa mata alif. Daidai yake da ka sa mata alif. Wadda ya fara da cewa naqra'ul hurufa al-abjadiyya ma'a alamatil fatha. Yanzu abin da za mu yi a nan shine za mu karanta waɗannan haruffan na larabci, haruffan nan na larabci za mu karanta su tare kuma da sanya musu alaman fatha a samansu. Kaga kenan yanzu abin da za mu koya shine yadda ake karanta harafi da fatha. Wadda kamar yadda na faɗa dama dole ne ka san yadda ake karanta haruffan larabci wadda da su ne aka rubuta rubutun Alƙur'ani mai girma. Wadda na farko ya fara da a, in aka sa wa alifun fatha shine za a ce wa a. Ga ba'un an sa mata fatha aka ce ba, ta'un da fatha aka ce ta, tha, sannan tha. In za ka karanta tha za ka fito da harshenka kan harshenka kenan, ɗan tsinin harshen nan za ka fito da shi ka sa shi a tsakankanin haƙwaranka waɗannan na gaba sai ka ce tha, tha, ba kuma ta ba, ta an wuce ta. Wadda in ka sa wa wannan harafi mai ɗigo uku kenan kamar yadda muke gani, tha, in ka sa masa wasalin fatha shine zai zama tha. Sannan kuma sai kuma jim, wadda jim in ka ɗora masa fatha shine zai zama ja. Sai kuma ha, wadda ba mu da wannan harafi a Hausa. Abinda muke da shi a Hausa shine ha, normal kawai mutum ya buɗe baki ya ce ha. Amma a Larabci suna da wani harafi wadda suke cewa ha. In zaka faɗa yana fitowa ne ta ciki, can ciki, zaka ce ha, sai ya ba da wannan sauti din. To in aka sa masa fatha shine yake ba da wannan sauti na ha. Sannan kuma sai akwai kha, wadda shi ma harafi ne ba mu da shi a Hausa. Abinda muke da shi a Hausa shine ka, kawai normal ka. Amma shi kuma in zaka furta wannan zaka ce ne kha, ta ciki zaka furta shi, zaka ce kha, kamar wanda zai yi kaki, amma dai ba kakin zaka yi ba, zaka ce kha. To wannan in harafin mai in an ɗora masa fatha kenan shine za a karanta shi haka. Wannan ina karantawa ne kawai mutum ya ji yadda ake karantawa sai ya karanta a haka. A nan gaba insha Allah ta'ala in mun zo bayani, in mun shiga ɓangaren tajwidi, za mu yi magana akan yadda ake karanta su ɗaya bayan ɗaya da kuma ƙa'idojinsu da makharij ɗinsu da yadda ake furta su. Yanzu dai mutum ya saurara ya ji yadda ake karantawan ya karanta. Sannan kuma kana da da, harafin da. Sannan kuma kana da wani harafin wadda shi ma ba mu da shi a Hausa, wadda shi ne za. In aka ɗora masa fatha shi ne zai ba da sautin za. Wadda wannan harafi ɗin Shi ma kamar yadda muka yi bayani a baya na tha, haka nan ake karanta shi. Za ka fito da saman harshenka tsakankanin haƙwaranka, sai ka ce mene? The, the. A can baya ka fito da shi sai ka ce tha, amma a nan in ka zo za ka ce ne the. Sannan kuma sai ra, sai ra. Shi ma wannan harafin ra in ka sa masa fatha shine zai baka ra. Sannan kuma kana da za, wanda shine normal za ka ce za da in an ɗora masa fatha. Sannan sai harafin sino, in ka ɗora masa fatha shine zai ba da sa. Shinun in ka ɗora masa fatha shine zai ba da sha. Sadun in ka ɗora masa fatha shine zai ba da sa. Sannan wannan shi ma ba mu da shi a Hausa. Abinda muke da shi a Hausa shine sa, amma wannan kuma ba sa ake furtawa ba, ana cewa ne sa, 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 haka ake furta shi. Sannan sai kuma wani harafin wadda shi yafi kusan yafi kowane harafi wahala, wadda shine harafin dha, wadda shi in zaka furta shi zaka ɗauki gefen harshenka. In ka ɗauki gefen harshenka, ɓangaren gefen harshenka na hagu, sai ka kai shi sama, ka haɗa shi da haƙwaranka na sama ta ɓangaren hagu, sai ka ce dha. Ma'ana gefen harshenka, yanzu in mun ɗauka wannan shine harshe, to gefensa ta nan, gefensa ta nan ta ɓangaren hagu, in ka ɗauki gefen harshenka ta ɓangaren hagu, za ka haɗa shi da saman haƙwaranka na sama ta ɓangaren hagu ɗin, sai ka ce mene? Va, va. Ba da ba, muna da da, wannan wani harafi ne na daban, amma a larabci akwai wannan harafi wadda shine harafin va, wadda vadun in aka ɗora masa harafin fatha shine zai ba da va, wadda insha Allah ta'ala bayani zai zo a kansa a ɓangaren abin da ya shafi tajwidi da wuraren da ake furta shi. Sannan sai kuma ta, shi ma wannan ba mu da shi a Hausa, saboda abin da muke da shi a Hausa shine ɗa, ɗa normal tare da sake baki kenan zaka ce ɗa, kamar yadda zaka ce ɗan wane kawai. Amma a larabci ba yadda kake furtawa a Hausa zaka furta ba. Wannan harafin ta'un in ka tashi furta shi me zaka ce? Zaka ce ne ta, ta, kamar yadda muke ji. Sannan kuma sai harafi na gaba wanda shine wa, shi ma kuma daidai yake kamar mafitansa, yadda zaka furta shi kamar yadda ka furta tha, ka kuma furta za a baya, tare da fito da kan harshenka zuwa tsakankanin haƙwaranka. To haka nan wannan shi ma haka zaka yi, amma bambancin su shine wannan cewa zaka yi za, bi ma'ana zaka kaurara shi, saɓanin shi za kawai normal zaka ce za, amma shi wannan wa zaka ce wa, wa, tare da kaurarawa. Sannan kuma sai harafi na gaba wadda shine ainun, in ka ɗora masa wasalin fatha zai baka a, shi ma wannan ba mu da shi a Hausa. Wanda muke da shi a Hausa shine alifun, shine a, kawai ka ce a normal, bakinka a saki. Amma wannan in zaka furta shi zaka ce ne a, a, ta can ciki wurin makogoro ta nan yake fitowa. Zaka ce ne a, kamar wanda zaka yi amai, amma ba aman zaka yi ba, zaka furta harafin ainun ne da fatha sai ka ce a. Wannan kuma sai harafi na gaba shine gha, wanda shi ma ba mu da shi a Hausa. Wanda muke da shi a Hausa shine misali za a ce gari, normal kawai ga. Amma wannan na larabci ba haka ba ne. Shi yasa dole ne mutum in ya tashi karanta alƙur'ani ya bambance waɗannan harufan. Ba yadda muke furtawa a Hausa ne zai furta su ba, a'a, zai furta su ne yadda Larabawa suke furta nasu harufa ɗin. Shi yasa ma na tsaya domin in yi bayani akan yadda ake furta su tare da wasulla, ta yadda mene a matsayinka na wanda yake koyon karatun alƙur'ani kana da buƙatan ka karanta haruffan yadda Larabawa suke karantawa, ba yadda kai kake karantawa a yarenka ba. To don haka wannan ghainun in aka sa masa fatha ba ga ake cewa ba, zaka ce ne gha, gha, gha. Wannan kenan. Sannan kuma sai fa, wadda shi ma ba mu da shi a Hausa. Abinda muke da shi a Hausa shine fa kawai, fa normal. Amma wannan shine fa, fa, kamar wanda zai zaka dan buso iska ta bakinka zaka ce fa. Sai kuma ƙafun in aka ɗora masa fata, wannan wasalin shine zai ba da sautin ƙa, ƙa. Sannan sai kuma wadda shine ake cewa kaulasan a yaren makarantar allo, wadda shine kafun, in ka zo furta shi zaka ce ka da fatha kenan, zaka ce ka.
Sannan sai kuma bayan wannan harafin ka sai harafi na gaba wadda shine lamun, in aka ɗora masa fatha shine zai ba da la, la. Sannan sai mimun in aka ɗora masa fatha shine zai ba da ma, sai kuma nunun in aka ɗora masa fatha shine zai ba da na. Gashi nan kana gani a idonka. Sai kuma wawun in aka ɗora masa fatha shine zai ba da wa. Sai ha'un in aka ɗora masa fatha wadda shi ake cewa ha babba da yaren allo, to kana ɗora masa fatha shine zai baka ha. Sai kuma na gaba shine mene? Ya'un, wadda shine harafin ƙarshe, in ka ɗora masa fatha shine zai baka ya. Wannan shine darasi na farko a darasi na fatha. Wadda darasi na biyu kuma shine darasin da yake magana akan kasra, wadda shine darasinmu na biyu, za mu zo gare shi. Amma kafin darasi na biyu ya ba mu aiki, wadda ta hanyar wannan aikin ne zai fahimci cewa wai ka gane abun da aka koya maka ko baka gane ba. Wadda wannan aikin ya zo ne kamar haka: ana so ka ɗauki wannan rubutun, wannan abun da aka karantar da kai a baya kenan, haruffan larabci da wasullansu, ana so ka rubuta su da rubutu mai kyau. Sannan baya ga haka me za ka yi? Sannan sai ka karanta shi a hankali a hankali. Ana so na farko abin da za ka yi, ka ɗauki littafi da bairo ka rubuta waɗannan haruffan da ka gani aka koya maka. Bayan nan fa abin da za ka yi shine sai ka karanta su kana gani. To sannan in ka karanta kuma, ta yadda za ka fahimci cewa ka gane ko baka gane ba, ka fahimta ko baka fahimta ba, shine za ka turo kamar yadda aka saba turo ayyukan da ake yi na sauran darussa. To wannan ma in ka rubuta sai ka turo shi, sai a saurara a ji shin ka yi daidai ko baka yi daidai ba. In ka yi daidai, alhamdulillah, abin da ake so kenan. In kuma akwai kuskure a ciki, baka yi daidai ba, sai a gyara maka. Wadda insha Allah ta'ala muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma sanya mu cikin masu hidimta wa littafinsa mai tsarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.